Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihi wa tabi'a atharihim ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, darasin mu na yau shine magana akan tahajjudi, watan yin sallar dare da farallarta da kuma lokacinta, da bambanci tsakanin tahajjudi da qiyamul layl da kuma tarawih. Abu na farko zan yi magana akan shi tahajjudi. Tahajjudi watan shine sallar da ake bayan an yi bacci. Ka kwanta kai bacci, ka tashi cikin dare kai sallah, wannan ake ce ma tahajjudi. Na biyu shine fallarta. Sallah ce mafi girma, babu sallah mafi albarka a bayan ƙasa bayan sallar farilla kamar ƙiyamun laili. Idan mace ƙiyamun laili, sallar dare, tahajjudi ita ma ƙiyamun laili ce. Bayan wannan, lokacinta shine ana yin ta ne cikin dare, ma'ana ba da rana ake yin ta ba. Bambanci tsakanin tahajjudi da ƙiyamun laili da tarawihi, dukkan su salloli ne guda uku da ake cikin dare. Na ɗaya, tarawihi ko kuma tahajjudi sallah ce da ake yi bayan ka yi bacci ka tashi ka yi ta. Na biyu, ƙiyamun laili, sallar da ake cikin dare, ya Allah ko da baka yi bacci ba ka yi ta, sai a ce sunanta ƙiyamun laili. Na uku, tarawihi. Tarawihi sallar da ake yin ta lokacin azumi. Ba a ce wa sallar dare tarawihi sai idan wacce ake sallar ce, ma'ana cikin watan Ramadan ce. Ita ko an sanya mata suna tarawihi ce saboda ana yi ana hutawa. Kalma ce daga rawa, hutu. In dan adam yayi raka'a hudun nan ba tsawo, to sai ya zauna kuma ya huta. Idan ya huta, sai kuma ya zauna ya wata mai tsawo, sai ya hada kuma sai ya sallama, ko kuma sai ya raka'a biyu biyu. In yi biyu mai tsawo, sai ya zauna ya huta. In ya raka'a biyu mai tsawo, sai ya zauna ya huta, har sai ta raka'a takwas, kamar yadda riwaya ta zo daga bakin Aisha a cikin Bukhari. Wannan shi ake ce mishi tahajjudi. Bayan Allah, dan adam mai dabara yakan kasa daren shi gida biyu, kamar yadda Qur'ani ke bamu labari yadda manzon Allah ya raba gidan, ya raba darensa. Wata rana yakan ɗauki darensa ya fi yawa, bi ma'ana wajen bacci, sai kuma sa ƙiyamun lailinsa ta zama kaɗan. Wata rana kuma yakan sanya a ƙiyamun lailin ce mai yawa, baccin ɗan kaɗan ne. Wannan dai a waye gari a ce yau ka kwana ka tashi baka ƙiyamun laili ba, baka tashi ba ko da babu komai, gaskiya ba dai a kyauta ba, ma'ana ba a yi abin kirki ba. Ko ba za a ce ka kamo wanda ya yi ba, matuƙar don Allah ya yi. Kai ba wannan ba, hatta mace mara tsarki, mace ba ki da tsarki, ana son ki tashi ki zauna ki yi alwala, ki ɗauki azkar ɗin ki rinƙa yi. Saboda me? Shi azkar na cikin dare ko da ba tsarki ana yin shi, ko da ba tsarki. Domin matan manzo sallallahu alaihi wasallama a goma na ƙarshe, ai manzon Allah yakan tada matansa da yaran gidansa da duk wanda ya zo yake zaune a gidansa da bayinsa su raye dare, ko da mutum ko baya cikin tsarki yayi wani abin wanda ba sallah ba. Ashe bayan Allah masu dabara suka tsaya tsayin daka su yi wannan abin. Idan suka yi wannan, wannan shine abin da ake buƙata. Ana buƙatar a tahajjudi kai ko raka'a takwas ne. A ƙiyamun laili kana iya yi koda kuwa raka 23 ce, don ana yi. Sahabbai sun yi haka a lokacin Umar dan Khattabi, ba laifi ba ne kuwa. Kuma bana jin akwai wani mutum masanin sunna a yanzu wanda za a ce ya fi Umar dan Khattabi sanin sunna. Karka ce a can an yi takwas ne, annabi takwas yake, babu laifi, amma bai haramta ma al'umma su yi wancan ba. Domin da yin sallah raka'a 30 ko 23 kamar da yake a cikin Nailul Autar, da za a ce bai inganta ba, to da Umar dan Khattabi ya fi ka sani, ya fi ni sani. Haka nan kuma tarawihi, mai ƙoƙari yan uwa, idan azumi ya kama, kar mu yadda lokacin nan mai albarka wanda annabi ke cewa duk wanda ya yi sallah bayan liman bai yanke ba har liman ya ce salamu alaikum, an gafarta mai zunubansa. Ya kamata a ce da mu ake yi, da mu ake yi. In muka yi wannan, mun samu cin nasara. Ya ku bayan Allah, Allah ya sanya mu cikin masu yin tahajjudi, masu yin qiyamul laili da kuma masu yin tarawihi, da mu da ƴaƴanmu da abokanmu da danginmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.